Ni da Lukman muka zauna muka yarjejeniya akan zai sallama min Hajara, ni kuma zan sallama masa ki. Mun yi haka ne ba don komai ba saboda ba ma so mu ƙara muku kishiyoyi.
Subhanallah. Wannan wace irin magana ce?
Ke matata ce.
Haba Lukman, ni fa matar Haidar ne. Haidar amininka.
Haidar. Shirin Babaye International.
Ina so ki sani tsananin san da nake miki shi ya ja min ne irin wannan katobara.
Sai ka ce addinin kafirai?
Kar ki ɗaga murya mana.
Kuma babu wanda ya isa ya hana ni.
Haidar. Haidar.
Ka lalata min duniya ta. Ka saka kokonto cikin neman aljanna ta. Ka halaka ni. Ka halaka iyayena. Ka halaka dangina. Ka kafa wa bayana mummunan tarihi na har abada. Wanda ba zai taɓa ganin rahamar Allah ba duniya da lahira. Allah ya lalata ka Haidar. Sanar da rayuwarka, ya rikita ma kwakwalwarka, ya hana ka jin daɗin duniya daga yau har ƙarshen rayuwarka.
Haidar. Haidar. Haidar.
Rayuwa da masoyiya daɗi.
Inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Bai da ke ji ga sako na bako kin mishi rufan yarda. Ta haka ake sabo cikin duso maza ki aje sanda. Ki ji ki bi ban yarda daga haka zan shaida. Na baki so duka da na kikin haɗa ki bayyana ya fita.
Ni ba na riga na faɗa miki cewa na tsana. Ba na san ganin ku gaba ɗaya na tsane ki.
Ana
Kai jahili ne. Duk jahilci na kafi ne.
Haka nake dawo jikinki da Allah.
Haidar.
Ina ma a ce haka farin ciki zai dawo a cikin zuciyata har abada.
Wanda fa yake gafartawa shi ka fanɗare mawa. Ka nuna masa kai ma wani ne. Haka ya fito na fito da sha'ansa. Kana tsammanin za ka iya tsere masa?
Irin ku ne kuke faɗuwa warwas a cikin aji.
Haidar. Labari da tsarawa Yakubu Yanku. Haidar. Ɗaukar Fatima Muhammad Sani. Haidar. Shiryawa Abba Abubakar Baba. Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Haidar ko?
Ni ne ya mai girma mai shari'a.
Haidar, me ya kawo ka a wannan lokaci da muke cikin shari'a?
Ni ma na kawo kaina ne.
Haidar. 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 Haidar.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
Kada abin ya ɗaure miki kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina son ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba. A matsayin ki na uwarsa.
Sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi.
It's all about this clean-cut fashion of the Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza.
Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel?
Na amince tun da ya riga ya aure.
From the palace of Kashiwa, Abnur Entertainment comes another mind-blowing thriller, Mijin Biza.
Na ga kamar kin tsaida ni ko?
Ni?
Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncin su kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Ka amince ka amince da ni, ina son ka.
Sabon launi ko an biya sai an saba. Dan marane na sa kan munan masoya ban fida.
In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Marrabo in ya saka shi da kai ne zai fidda.
Duniya mai yayi na faɗa kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa wata ran na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka.
Mijin Biza.
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan kuma kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kamar kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar ita tafiya ta.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan Fulani ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta aihu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matarsa ke da aihuwa, ni ke musu jiwa.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan ₦30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da yake zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin ba na yi gaba da shi.
Ƙarya kike, ba ki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ni mata aure ce.
Mijin Biza. Hitting your screen soonest.
Na'am, yar baba.
Ana so hankali na ya kwanta a ban dambu.
A Allah ke?
Allah.
Ba, yau za a yi dambu a gidan nan, an jima da ni da ke za mu zauna mu dintsi iya dintsi. Ya ne ba?
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Excuse.
Excuse. Sorry, sir. Ke ni ba dami ba ne.
Indan Birni.
A kawo ni gidan karuwai ka ce in zauna?
Wane ne gidan karuwai?
Ga shi nan an Allah wani Allah ta.
Shiga da ka zauna wa da mu da kai.
A garinmu ba haka ake yi ba.
Yau muna da sabon subject, digestive system. Yanda kayan ciki mutum suke. Yin akwai anta da ƙaramin hanji da baba.
Ka balla gafara can.
Eh?
Gafara can. Malam ɗin ubana ne wanda ba irin mutane ba in zabga mai mari ba. In kai ba maye ba ne, ya aka yi kasan hanji akwai ƙarami akwai babba.
Science.
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
A kan me za ka dinga tare mun faɗa ina da raina ban mutu ba? Na ta ga miki masifa da bala'i tun da kin yi shirin karɓarsa. Bismillah.
Wake, wai ya ma sunanki? Wani ne kowa? To na bi ki hauka.
Is this why you came back?
Yes, I came back to the one who hijacked you from me.
Hijacked me in what sense?
Look at her.
Class, sit down. Chalk, blackboard. Thank you, sir. Morning. Ki raina mun hankali.
Mun san kuna biye da yadda aka sha bara fasa da Indan Ƙauye kan tsakwaran gidajencinta a kashi na farko. Ashe dai tsuguni ba ta ƙare ba, an sai da kare an sai biri.
Make sure the spoon is full.
Yes, you are a fool. To da mai kike?
Ganin ne kai ka bada kolo.
A wani sabon shirin barkwanci irin na masu abun Barumi Movies. Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Duba randa ba, ɗaki guda aka mata.
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye. Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye. Ga ta kucaka, ga ta ƙazama, ga ta sokuwa, ga ta doluwa, ga ta sakarya, ga ta uwa ne. Hoɗijan ba a dabu da bukar ba an haifi habu.
Zan koma daga nan duk kan ɗan.
Indan Birni, shirin Mudassir ‘'Yan Baro.
Sai na ma miki miyar wake ki yaɓa da biredi.
Shakwai, shakwai, shakwai. Kamar kenan.
Wani jaririn nan mana nema ya ɗan ji ɗumin jiki na.
Amma aikin gafara wanka ma zan je mishi.
Baba! Baba!
Labari Mudassir ‘'Yan Baro, tsara labari Yakubu ‘Yan Komo, shiryawa Naziru Ɗan Hajiya, Usman Garba Dogon Daji, ɗaukar nauyi Mudassir ‘Yan Baro, ba da umarni Hassan Giggs.
Mun gaya mana gidan na akwai kuɗi. Har zata mana kuma.
Ga su nan 200,000 ne, su kenan muke da su.
Eh, ka tabbata su kenan?
Su kenan, bayan su bamu da wani kuɗin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya nura ba mallam ya hana ƙarya ba.
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Ki ce dai an sha biki.
Sosai kuwa.
Amma dai an watse lafiya, ba wani tashin hankali.
Babu wani matsala.
Babu irin 'yan halin nan na mata an taru ka ji nan ba sarƙa can ba yari.
Kowa lafiya ake.
Ai burin taro ai lafiya a gama lafiya.
Gaskiya kan.
Wa alaiki sala'a. Safina amarsu ta ango, shigo mana. Shigo, bismillah, zo ki zauna. Wannan kayan alibu dan bari in ɗauke shi a gefe. Zauna a nan mana. Ta dinga wani raɓa-raɓa kamar wata ta yi laifi. Mai amarya. Tsara. Ga fa amaryar ta.
Gaskiya ne, ai mun haɗa har mun gaisa. Ko Safna? Eh.
Ah, to alhamdulillah, abu yayi kyau. To alhamdulillah, a haɗuwa irin wannan tana da tarihi kuma tana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kowacen ku ta sani, Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ce a yi aure kuma ya ce a yi biyayya auren. Tunda Allah ya ƙaddara cewa yanzu dukkaninku ku biyun matana ne, to ya kamata a ce an samu fahimtar juna, an samu haɗin kai, an yi haƙuri. Musamman ke Zara, ke ce babba. Kin san shi babba juji ne. Duk abin da ije idawo na laifi kan babba za a ɗora shi. Don haka in an jira saɓani na rashin daidai, ke fa za a zarga kuma laifin yana kai. Don haka sai ki daɗa haƙuri akan wanda kike. Idan wani abu ya faru na ba daidai fa to fa ke fa za a ci. Ina fatan kin gane. Ke kuma Safana ke ce ƙarama. Tunda ita kika tarar kuma na farko na biyu mun daɗe tare muna zamantakewa irin ta aure, gashi yanzu Allah ya kaki, to ke kuma sai ki biyayya. Ki haƙuri da dukkan abin da za ki gani wanda baki fahimta ba ki tambaye ta. Ina fatan kuma za ta yi miki adalci. Ku biyun gaba ɗaya ina roƙon ku bani gudunmawa da haɗin kai domin mu zauna lafiya, tunda duk ƙauna ce da soyayya ta sa na auro ku. Allah ya ba mu zaman lafiya. So, Zara, me za ki ci?
Insha Allah, Alhaji, ba za ka samu wani matsala ba. Zan yi ƙoƙarin ganin mun zauna lafiya. Babu wani matsala insha Allah.
Ai dama ke Zara ai ba ki da matsala. A wannan na sani shekara aru aru ana tare ba matsala. To a ba me za ki ci?
Ai ta riga ta faɗa abin da zan faɗa.
A ya kamata ki ce wani abu mana.
Allah ya ba mu
Amin. To kin ga kin yi magana tun da kin yi addu'a ko?
Gaskiya to.
Allah ya ba mu zaman lafiya, kowace sai ta wuce ɗakin ta kenan. Yawwa. Hai.
Na barka lafiya.
Ai ga nan bari in biyo ki tun daga ɗan kayan balan da makwalashin nan.
Ya baka biyo ni ka bani amarya ita kaɗai?
A'a, na kawo miki naki ne ki zaɓi ne, kin san ke ce babba ko? Zaɓi ɗaya. Ki ungwana hannun dama.
Haji kenan. Ango mijin amarya. Sai ɗaukin amarci kake.
Ka Allah ki daina wannan zance, wani irin ango mijin amarya.
Sai da safe.
A wani abu. Kwana lafiya. Sai da safe. Jin
Taɓi lalle ma wannan mutumin ni zai nuna yana da mata? Yana ta wani rawan kafa a kanta? Ni wallahi ba zai yi a wajena ba. Wallahi sai na nuna mata na shigo cikin gidan nan.
Assalamu alaikum amarya.
Alaikum salam. Yau na yi zaton a can za ka kwana.
Haba, ni na isa. Ai rabanta na kai mata kin gana ki. Tashi ki je ki ɗauko plate. Kai. A masu tawo. Amarya ba kya ne ko kin kashe ɗan masu. Kin san ita rayuwa wato Zara abu ne mai sauƙi idan mutum kuma ya bi ta a hankali zai yi nasara.
Haka ne kam. Yaushe za mu je mu gaishe da Hajiya ne?
Oh Hajiya, ko da yaushe kuka sa rana kawai sai mu je.
To ai za ka ba mu lokaci ne, kai za ka fi sa mana rana da za mu je mu gaishe ta.
To mu je a satin nan mu.
To Allah ya kai mu.
Amin. Safina. Ranar cikin yi shiru ko bacci yake ji ne?
Wallahi bacci nake ji. Bari na je na kwanta. Sai da safen ku. To Allah tashe mu lafiya.
Ya jikin Amina kuwa?
Amina jikinta da sauƙi, ta yi kiran waya ma tana cewa ai ta maka ai maka godiya.
Allah sarki.
Na gode sosai Alhaji, ba abin da zan ce maka. Inda kace kula da 'yan uwana, ka ɗauke su kamar naka.
Au, 'yan uwanki ne ma ba 'yan uwana ba ko?
A'a na manta, ya haƙuri, 'yan uwanka ne. Ya haƙuri.
Kuma wannan abin da ke yi wa kaina.
Gaskiya kam. Alhaji, ni sai na kamar zaman firan nan da ake yi, Safna ba ta so. Dan na lura duk ranar girkinta tana tashi da wuri sai ta ji ta kwanta.
To, ita ta ga za ta iya yin haka, ni dai ba yadda za a yi tsarin gidana kenan wani ya ce zai canja min tsarin zamantakewa ba zai yiwu ba.
Yanzu dai mu bar fira, da safe ma ƙarasa. Tashi ka tafi ɗakin tana can tana jira ka.
Kin ga Zara, da Allah zauna mu ci gaba da hira. Akwai magana muhimmiya da za mu tattauna.
Da safe ma ƙarasa.
Ko da safe? Assalamu alaikum. A'a. Safina, ya har yanzu biki bacci ba?
Gaskiya dai Alhaji na gaji da cin kashin da ake min a cikin gidan nan. Wallahi na gaji.
A'a. Ban gane ba, me yake faruwa?
Ba za ka gane ba, tun da ni na gane. Duk ran da ya kasance girki na ne, ba ka shigowa ɗakin nan sai an ga dama ake barin ka shigo ɗakin nan. Amma in dai girkin ka ne, ƙarfe 8 ma baya maka ka shiga ɗaki.
Wani abu aka yi na laifi? Yanzu ki gaya min ya kike so a yi.
In dai zaman ba zai yiwu ba, kawai a haƙura saboda wannan zaman ya yi kama da zaman munafurci.
To To na gane, da ni da Zara sai ki gaya min waye munafikin.
Ni dukan ku ban ce muku munafukai ba. Kawai ni dai ina magana ne akan na gaji.
Safina, wajibi na ne in har ina gari, Safina, baki isa ki canja min tsarin da nake da shi a cikin gidana ba.
Kaka Alhaji, ni fa tun ranar da na shigo cikin gidan nan na riga na gano take-taken ka. Na gano duk abin da kake a cikin gidan nan. Ni ma fa auro ni kai kamar yadda ka auro ta.
Safina, kalmi haka da ke. Tun kafin na auro ki na gaya miki cewa wannan matar tawa muna zaune da ita lafiya. Kuma ban ga abin da yarinyar nan ta yi min ba, ke ma ban ga mai ta yi miki ba. Saboda haka ta yi min halaccin da babu wata ƴa mace za ta yi wa ɗa namiji wannan halaccin. Don haka wallahi ba zan lamunta ba, kuma a kanta zan iya rabuwa da mutum kowane ne shi. Safina. Bari in gaya miki, ya kamata ki san me kike faɗa. Ta.
Lallai akwai sauran aiki a gabana.
Hello ƙawata. Da Allah kuna
Ke dai wannan maganan ba na waya ba ne. Ki bari kawai ku taho gida ku zo mu yi ta.
Ƙawata, ƙamshin duniya. Ina kika shiga ne kwana biyu? So biyu ina zuwa gidan Kaka Ladi bana sami ki, kuma ko wayar ki na kira ko da yaushe busy.
Tunda mun warke ƙawata, ai dole mu fara takawa.
Wannan karatun naki ƙawata ban gane shi ba.
A ina nan na samu wani gara mai kyau in gaya miki. A in na gaya miki kyau ba sai na miki bayani ba. Ke ma kin gane.
Na gane.
Sunansa Alhaji Bala, ya buɗe min bakin aljihunsa kaman bakin gari. Kin san me? Ga kuma iya soyayya, kullum a guest house tare muke kwana da shi.
To ya kamanninsa suke? Saboda ina gudun kada a koma gidan jiya.
Wannan matsalarsa ce ba matsalata ba. Ke kanki kin san idan na ga abin da nake so, ƙoƙari nake in ga na same shi. Balantana ma ba ni na ce ina son shi ba, shi ya gani ya ce yana so na. Kin ga kwa inda kwaɗayi ko akwai wulaƙanci a ciki. Shi zai je jawo kansa, babu ruwana, ba zai taɓa kuka da ni ba. Dan Allah ƙawata ma tafi. Menene ya faru? Ban labari in ji da yake ta nema na.
Ƙawata kenan, mummunan labari ne.
Dan Allah gaya min da na ja min rai, me ya faru, menene, gaya min in ji.
Labarin ya riga ya faru kuma babu yanda muka iya. Wai kin san ma me? Wai Safina ta yi aure.
Safina?
Ƙwarai da gaske.
Ta yi aure? Ta isa ta hana na aure sannan yanzu ce min Safina ta yi aure? Ƙarya ma kenan wallahi.
Ta yi aure nake ce miki, ba za ta yi ba. Kuma an tabbatar min da cewa watan ta ɗaya kenan a gidan mijinta.
To yanzu gaya mun. Menene abin yi? Sanar da ni menene, me zami yanzu, me abin yi?
Ba wata mafita, kawai mu ci gaba da kama ta sharri har mu manta da su.
Wallahi ko da zan ƙyale ta, sai na nuna mata cewa ni na fita bariki, sai na san yadda zan yi duk yanda na yi na nemo mijin da ta aura. Kin ga garin na kira na.
Wanke shi kawai.
Hello, baby. Akai. Oke, ka fito? Oke, to shikenan, ma haɗa a wannan wajen. Oke, ina jiran ka, to sai ka zo.
Assalamu alaikum.
Yawwa. Yawwa. Lafiya lau, ina gajiya. Lafiya ƙalau. Ina mai gida?
Ya yi tafiya ai ɗazu da safe, na yi zaton ma ya biya.
To ina jin in ma ya biya dai bai samu a gida ba dan na fita da safa. Ina kuma abokiyar zaman naki?
Tana ɗaki.
Cikin ɗaki. Wato kin hana ta zaman falo. Eh? Sai ke kaɗai ke wanka ta maiki a falo. Kin hana ta ta sake a gidan mijinta ita ma ta miƙe gaba. Dama abin da na zata zan zo in samu kenan. Ashe ko da gaskiya ta zan zo in ga haka. Kin tura 'yar mutane a cikin ɗaki saboda tsaban mugun hali, kin hana ta ita ma ta zauna a falo ta ji daɗin rayuwarta. Ko? Daga an yi magana sai ki fara simi-simi, kina wani abin tausayawa a tausaya miki saboda wai a ji tausayinki. Alhali ba haka kike ba, muguwa ce ke. To je ki kira min ita. Munafuka. Su isimi da ita.
Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Sanu dai. Hajiya ce mahaifiyar Alhaji ta zo. Ta ce a yi miki magana ki zo, tana son ganin ki.
Ina zuwa. Ni fa na tsani matan nan. Wallahi ba na so ta dinga shiga inuwata. Amma zan tsiya ka ga har ɗaki na wai ta biyo ni, Hajiya ne mahaifiyar Alhaji take son.
Me za ka miki?
Wani irin me za a kawo min? Wace irin tambaya ce wannan? Ai wannan salon rowa ne. In za a kawo min abu dama sai an tambaye ni? Ba dama tun ba a yi niyyar za a kawo min ba. Kuma dama ni ai ba abincin ku nake ci ba. Ko ina cin abincin ki? To, sai aka yi mai aya.
Da aka yi yanzu.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa, zo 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 zo. Zo nan, zo nan. To sannu.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ai na daɗe ina son zuwan ki gidan nan. Kuma kin tsaya kin tsira mana ido kina kallo na? To ki tashi ki ba mu guri. Ina da magana da ita ne. Sannu kin ji?
Sannu Hajiya.
Ai na yi farin ciki matuƙa da zuwanki. Na daɗe ina son ki zo gidan nan. Sai wannan karan Allah ya yi. Don haka nake so na gaya miki, kada ki yadda ki zauna ke ma ta danne ki. Don inda kike ganin ta nan ba mutuniyar arziki ba ce. Ba ta da kirki ko kaɗan. Baƙin ciki ne fal cikinta da mugun hali.
Hasbunallah.
Don yadda kika gantan nan sumi-sumin nan, yadda kika san sheɗaniya, haka take. Ta yi sum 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 kamar mutuniyar kirki. Ba komai sai baƙin ciki. Sai mugun hali.
Gaskiya Hajiya, ni ma na lura da haka. Domin na gano cewa Alhaji baya jin maganan kowa a gidan nan sai nata. Ina ganin son da yake mata ma yafi na kowa. Saboda akwai da na yi magana a kan 'yar aiki, ina buƙata a kawo mana 'yar aiki saboda ni can gidan da na baro na saba. Sai take cewa wai ita ba ta son 'yar aiki. Tunda ta ce ba ta so shi kenan, sai ya bar magana, ya ce wai a bar magana 'yar aiki.
Asiri ne. Ta asirce shi. Ta asirce shi, ta dame shi, ta shanye. Sai abin da ta yi. To amma ki haƙuri. Ki kwantar da hankalinki. Sai na miki maganinta. Zan miki maganinta. Kuma ki yi haƙuri in dan magana 'yar aiki, kar ki damu. Ni da kaina zan kawo miki 'yar aiki a cikin gidan nan.
To.
Yawwa, ki haƙuri. Kin ji ko?
Na gode.
Allah dai ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Dama ina so in ɗan tambaye ki da ɗan wani abin taɓawa ne a gidan naku?
Hajiya, yau ba ni bace da girki, ita ce da girki.
Ah, ai ni ba na cin abincinta. Ai ba na cin abincinta. Abin da nake so da ke yanzu, ki tashi ki je ki dan sarrafo min dan abin da zan sa a ciki na.
To.
Kin ji kan ko? Idan ta yi miki magana, ki ce ni ce nan na sa ki.
To.
Eh.
Bari na ka.
Maza je. Allah sarki. To ina ma da gani. Wa, Zara? Ai ta riga ta gama a gidan nan gaba ɗaya. Ina ma za a haɗa? Ga yarinya da rariya, ko shi ma ya san cewa wannan tafi wannan kanjamamiyar matar tasa da ta riga ta mallake shi. Da ni take aiki magana.
Yanzu me abin yi?
Kina da kuɗi?
Ina da shi, amma dai kawai ba su da yawa ne.
Ƙawata, bai kamata ba ki dinga zama ba kuɗi a hannunki ba. Ya kamata duk hanyoyin da kika san za ki bi ki nemi kuɗi ki aji. Ya kamata fa ki bi su fa. To.
Ƙawata, ba wai na ce babu kuɗin ne kwata-kwata ba. Ina da shi, amma dai ba zai wuce 20,000 ba. Ai a tunanina zai ishe mu ko?
Zai isa mana. Za mu je gun malamin yankan baya. Muddin muka je muka dawo, ita da zaman lafiya a cikin gidan nan har abada.
Allah. Ya haƙuri, ya haƙuri, Allah.
Ashe kina ciki.
Wallahi.
Gashi Hajiya ce ta aiko ni in kawo miki saƙo. Gashi kuma na ganki da baƙi.
Haba, ai saƙon hajiyar sai yafi nasu muhimmanci.
Ko za ki ɗan taso in miki bayani?
To ga nan zo. Kanwar mijina ne da kawarki kawar miji.
Kanwar mijinta ne. Allah ya sa ta ji abin da muka faɗa. Ai ita zo mun shiga uku. A bani. Ai shi ne. To wannan surutun da muke bari ta dawo mu je. Allah ya sa dai bata ji mu ba.
Hajiya ce ta ce in kawo miki. Wai hajiyan ku?
Eh, ta ce in kawo miki ki amfani da shi.
Allah sarki uwata. Ki ce mata na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Za ki zo amma na jaki.
Kawai zan zo.
Najatu, kar ki manta.
Ba zan manta ba.
To dole sai kin san na shigo gidan?
Ai ba haka ba ne. Ki gaida Hajiya, har za ki tafi kenan.
Kanki ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya.
Yaya, ina da ganin bata ji abin da muke faɗa ba ko?
Haba. Ta ji ma menene? Ku kwantar da hankalinku, a gidan nan fa babu abin da zai faru. Ice bai lela a wajen hajiya a cikin gidan nan. Yanzu ma haka. Gyaran jiki ta kawo.
Hey!
Amma saboda kin gama da matan nan. Yanzu dai ɗauko kuɗin nan matafi kafin kawai ya sake shigowa ya tadda mu a cikin gidan.
Gaskiya. Amma fa ya kamata ki ɗan haɗa mata da kyau sannan ta mata. Kin san ta fi magani sauran aiki.
Ban fahimci abin da kike nufi.
Au, kuma so ki je to.
Ba haka.
Da daɗi?
Gashi to, dan Allah dan.
Bari in jirga.
A'a, ya cika wallahi. Wallahi Mutum.
Ke ba sai kin ƙirga ba.
Ku ji, dan Allah, dan Allah, dan Allah ku taimaka mu. Ku gaya wa malam ya mun duk wani abin da ya san zai mun ya fi na gidan Jafar, dan Allah.
Kar ki
Dan Allah. Dan Allah.
Ga shi ɗan kuɗa ba kin mata kuɗin nan ba. Haba. Me yankan baya ba aka gane kin mata gidan Jafar?
Ina ga ta manta ne.
Mu tafi.
Mu tafi. Dawo lafiya.
A'a, sai mun dawo.
Kuɗin a daidaita da kuɗin.
A kin ma isa sai dai.
Sai ki babu.
Ya
Allah abu. Dariya ke. Eh.
Wallahi kin ga kawaye na ne suka zo tun ɗazu muke ɗaki da su.
Na gaji.
Eh, za su wuce. Babu ku da gida.
To sai an jima.
Sai an jima.
Safna, idan ba za ki damu ba, ina son yi wata magana da ke. Ya kamata a ce mun haɗa kanmu domin samar da mai gidanmu zaman lafiya a cikin gidan nan. Alhaji mutum ne mai sauƙin kai da tausayi. Wallahi idan mun haɗa kanmu, za mu ci ribar zama da shi.
Ban gane akan maganan da kike na zama fuskanta ba, ban fahimce ki ba.
Kar mu baiwa kowa ƙofar da zai shigo cikin gidan nan da zai san halin da muke ciki. Ya kamata duk abin da zai zamto mana matsala a cikin gidan nan mu nisance shi.
Zarau, wai kina tunanin ina da lokacin da zan tsaya ina sauraron wa'annan tatsuniyar taki? Kin sani, na sani. Babu wata mace da za ta ɗauki kishiya a matsayin masoyiya. Tana nan dai a wannan matsayin nata na kishiya. Kuma wannan magana da kike faɗa Zara, ba har cikin zuciyarki take ba, tana nan a kan leɓen bakinki. To ki sani, ga mu a filin caca sai a ware gwani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ga halin da nake ciki.
Gashi nan malam ya ce a baki, ki ɗaga ƙarƙashin gadonta ki sa, idan kika sa za ki bai da labari.
Aiki da gamawa.
Tun daga yanzu zan fara tashin bama-bamai a cikin gidan nan.
Ha, ƙawata kina tashin bama bamai a gidan nan.
Na kusa ina da kaman ku ne, in ba ku je da raka ku.
A'a, ke saurara mana. Ba ma son kishi ki ta shigo, ba ma son kusan fitar mu. Shi yasa muke so mu tafi da sauri.
To ku je.
Ke dai zaki babu labari.
To ku je. Allah, na ce wannan abu a ƙarƙashin gado
ƙarƙashin gado, zaki saka.
Barka da mutane.
Hajiya Zara, wannan ai san kasa gane amarya in kasa gane uwar gida. Irin wannan kwalliya haka.
Na gode mijina. Ga abinci can ya zama ready.
Oh, sanwa ta sauka?
Ta sauka.
To.
Amma ba ni minti ɗaya. Ka ce ga nan zan kira ƙanwata.
Kai, wannan ƙanwata ki ƴan lela ce. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa alaikum salam. Safana bacci kike ne?
Wanda lafiya?
Lafiya ne.
Bismillah mu ci abinci. Zara, wannan wani irin abinci kika yi mana haka?
Me ya faru Amir?
Ɗanɗana abincin ne. Ɗanɗana mana ki ji, Safana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ba san ya aka haka ya faru ba, sai na gama girkin lafiya na ɗanɗana komai daidai, wallahi na bashi.
Wataƙila da lokacin da kika ɗanɗana, ɗanɗanon bakinki ya tafi yajin aiki. Amma ko mahaukaci ya ɗanɗana wannan abincin Zara, ya san babu taste a cikinsa.
Ku yi haƙuri. Bari in je in ɗora wani abu sai ku ci.
Ba sai kin je kin san caja abinci ba, ba komai. Zauna kawai.
Ha, ban gane ta yi zaman ta ba Alhaji. Kana nufin kwana za mu yi da yunwa a cikin gidan ba mu ci komai ba kenan yau?
To Safana, yanzu ƙarfe nawa? It's too late. Yaushe za a ɗora abinci a gama yanzu har mu ci? Je ki ɗaki na, akwai soyayyen kaji da na zo da su da yagwat. Ko ke ki cike da ita, ni zan sha ɗan Lipton, ba komai.
Oke, daman ka san matarka za ta yi abinci mara daɗi. Shi yasa ka tanadi kaji ka ijiye a ɗakinka. To kaga Alhaji, na gaji. Na gaji da abin da matarka take yi. Ka gaya matarka ta gyara abinci ta, dama fa kullum ni cin abincin nan da haƙuri nake a cikin gidan nan.
Kai, Safana, ki karaman magana sai ki mai da ita babba. Ki haƙuri mana. Waye ba kuskure? Ai ajizanci ne, ke ma fa za ki iya yi.
Kuskure? Kuskure ko kuma ganganci? Ko da yake ba za ka fahimci haka ba tunda matan so ne. Ai da ni ne da na shiga uku a cikin gidan nan yau.
Sha ruwan sanyi.
Amma ba laifi a juri zuwa rafi da tulu. Wata rana tulun zai fashe.
Amin wa alaikum salam. Da aka Zara.
Kai haƙuri dan Allah. Wallahi ban sanya aka yi haka ta faru.
Kai, kar ki damu kanki. Ai ya wuce.
Amma me yasa kace ba za ka ci komai sai dai ruwan shayi?
To ai da ma Zara kin sani abincin dare fa bai dame ni ba. In dai na sha Lipton shikenan.
Amma kuma Alhaji.
Na ce miki ya isa ko? Matso kusa ki bani labari mai daɗi. Me ke faru? Matso.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina mutanen gidan? Ba kowa ne a gidan?
Salamu alaikum Hajiya.
Na'am.
Da kike da faɗa samu.
Eh.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Sannu Hajiya.
Wato sai yanzu kuka tashi daga bacci ƙarfe 10.
A ai mun dan jima da tashi Hajiya. Lazimi muka yi ne.
Shine take biye da kai, sai ka ce kaska tana nane da kai, da inda ka shiga tana biye da kai, ta zama bi ta zaizai. Ita kuma Safina shi kenan, ita tana ina ko rabu da ita wato. Ita wannan ce mata. Ita kun kawo ta kuna ta gargarar da zawa 'yar mutane. Ko?
Safina! Safina!
Yanzu abin da kake kai ka kyauta? Wato ita kuka bari dai, wato ita ce baranku. Kuna tare, ita ta zama bare.
Bacci take Hajiya ita ma.
Wani irin bacci?
Safina!
Mugun hali kai, kun hana yarinya ta fito ta sake a cikin falo.
Ki fito don Allah.
Ka ji tsoron Allah. Safina. Sannu.
Sannu zuwa.
Ina kwana?
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Sannu ko?
Yawwa.
Ina fatan dai ba dai wani abu dai ko?
Lafiya galau.
Lafiya lafiya. Ki gaya min gaskiya fa, kar ki ce za ki To shikenan, alhamdulillah.
Allah ya babu komai.
Alhamdulillah. Dama abin da yake tafe da ni. Na zo ne gaya maka na samu muku mai aiki.
Mai aiki Hajiya?
Eh.
To ai na ga su suna cewa ba sa da buƙatar 'yar aiki.
Ba sa buƙata, ni ina da buƙata. In ba gulma da kini bibi ba, wata a duk mata wace mace ce za ka kawo wa mai aiki Ta ce ba ta so. Kuma ana so ga gidanka yanzu ya fara cika. Ka fara tara jama'a a cikin gida. Ka ce ba ka son mai aiki. Ya? Allah ya yi kwanan nan yanzu na cikin 'yan watanni kalilan ɗin nan za a fara jin inya inya a cikin gida, sannan kuma a ji a zo ana zuwa barka, Allah iraya, Allah iraya. Shikenan kuma shikenan sai ba za a nemi mai taimako ba? Eh? To za a kawo. Kuma idan ta zo ba na so a gallaza mata, saboda na san akwai mugaye a cikin gidan nan da za a iya yi. A gallaza mai aiki a ci mutuncinta. To wallahi Allah rai zai ɓaci idan na kuskura na ji an mata wani abu. Ehe.
Mun gode, Allah ya saka.
Ba a bar godiya. Sai isa, sai na tafi.
To za ki koma, Hajiya?
Gida da gida. Sannu kin ji? Yawwa. Sannu. Yawa, to ba da na gode, na gode, Allah miki albarka.
Kamar yanzu fa yanzu.
Suna. Ban hana ki ba. Ban hana ki zuwa ɗakin ta ba. Me kika je yi a ɗakin?
Kwaran kwatsa anti, yara na je in mata, ta ce in dinga hare mata ɗaki, shine na je in hare mata.
Kin ga na yi wani abu a ɗakin ne?
A'a, ba abin da na gani, ban ga komai ba. Ba gyaran gado kawai na ga kina mata.
Eh, gyara mata gado kawai ne. Amma ka sake, kar ki sake. Tsautsayi wata rana ya ruɗe ki. Ki gaya wa wasu wai na taɓa gyara wa kishiya na ɗakin ta, ko ma har ki kai da cewa na gyara mata gado. Kina ji na? Matuƙar kika faɗa haka wallahi sai ranki ya ɓaci. Kin ji ko baki ji ba? Kin ji ko baki ji ba? Je ki gama dole ki ne. Dole ne zai shi. An gama.
Zuciyana na yawan tashi. Ina jin kamar zan yi amai, ko ma na ce ina yin amai. Zazzaɓi na damuna da kasala.
Safina, kin yi aure ne?
A'a likita, me ka gani?
Ba komai, amma yaushe rabanki da ganin al'ada?
Satin nan da ya wuce na kammala.
To, abinda za a bari rubuta miki waɗannan magunguna. Idan na rubuta miki sai ki saya karɓo su a famasi yanzu. Ki yi amfani da su kwana 3 zuwa sati guda. Idan baki ji sauƙi ba sai ki dawo a yi miki text ma'auna magana. Safina, har yanzu kin ki daurewa ki shiga ƙungiyar nan taku.
Likita kenan. Zan shiga. Kar ka damu, insha Allah zan shiga.
To, Allah ya sa.
Ya jikin kuwa?
Da sauƙi.
Kun samu dai ganin likitan ko?
Na samu ganinsa.
Ai ganinsa baya mun wahala saboda mun saba da shi sosai.
Allah sarki. Sannu.
Daman fitan da kika da za su fita kika je? Ban sani ba wallahi. Allah ya baki lafiya.
Tsara.
Na'am.
Idan Allah kai mu gobe kuwa insha Allah za mu je duba, akwai abokina Alhaji Hamza. Kin san mahaifiyarsa ba lafiya, tana asibiti. Insha Allah gobe nake so in zan fita sai mu je tare, ki je ki duba ta.
Allah sarki. Ka tsohuwan suna fama da jiki.
To ya za a yi, Zara? Kin san aka ce shekaru sun ja, to fa kenan kuma sai dai a lallaba.
Sai dai Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya kai mu gobe.
Amin, fatan mu da Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sauri sauri za a shirya. Akwai inda nake so mu biya ne idan mun je can.
Eh, kaɗan ya rage aiki zan ɗauke ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji lafiya? Lafiya Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya Alhaji. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Alhaji. Lafiya na ga ka shiga ɗaki da kuma ka fito da damuwa ka?
Lafiya ne ne ciwo.
Subhanallah. Kanka. To ko ba karya ba ne? To bari in je in maka ruwan Lipton ka sha mana.
A'a. Bana buƙata.
Ka so. To batun fita fa. Na shirya.
Bana buƙatar ganin ki wallahi.
Ba ka buƙatar gani.
Zara. Da Allah ka ci ba ta mare. Idan na dawo ne zan ki aiki.
Zarau. Za ku je anguwan ne?
Sai an jima.
To.
Wai mene da Allah nace ki saurara min da Allah, ki jira na waje nace.
Kaga ni ce fa. Sabna ne. Ya aka yi? Sani. Zara ta ce mu ba za ka je anguwan ba, ka jin daɗi.
Ka ai idan na shiga ɗakin da na ji san an doka min wani abu a kai na haka.
Na ce na ga abincinka a kan dining. Ko abinci ma kenan bata kawo maka ba kenan.
Ba na jin yunwa ne sam sam wallahi Safana.
A'a, a'a. Kar mu yi haka da kai Alhaji. Ai ba zai yi a ce mutum bai ci abinci ba kuma ya zauna ba zai ci gaba da jin ciwon kai ba. Kaga ko ruwan Lipton ne na je na kawo maka ka sha, shi karan kansa na warware wasu abubuwa. In kawo maka?
Sai ki kawo Lipton za ki kawo.
To. Shegiya ne. Kai, wallahi saboda ni muguwa ce. Iga yoyo.
Anti? A heke ce, ina ji ana ta ihu ana kuwa, a heke ce a kicin ɗin.
Dalla ba na son sakarcin banza da na wofi. Kina hauka ne?
Allah ya
Fita ki ban waje!
To anti, Allah ya baki haƙuri.
Zara, daman Alhaji ne ya ce na haɗa masa Nescafe, to kuma ba ni da shi, shine na zo gunki ko kina da shi.
Alhaji kuma?
Shi ya mun waya ce na bashi Nescafe ya sha. Ko baki da Nescafe ne ki? Babu. Shi kenan, bari na je na haɗa masa ya sha haka tunda baki da shi ko?
Me ke faruwa ne?
Sannu. Yanzu shikenan ka fasa zuwa dubiyan kenan?
Wallahi Safina, ina son zuwa amma ba na son zuwa dubiyan nan ni kaɗai.
Habba Alhaji, me amfanin mata biyu? Ba sai na shirya na raka ka ba?
Kina ganin ba kuma.
Ba wani abu.
Kuma wallahi in ban ji dubiyan nan ba, ba zai ji daɗi.
Ina ba zai ji daɗi ba, kaga abokinka ne. Kuma ma mahaifiyarsa.
Shi ya kawai mu tafi.
Mero. Zan fita anguwa da ni da Alhaji. Idan kin gama abin da kike yi, ki shiga ɗakin Zahra, ki gaya mata cewa mun fita anguwa ni da Alhaji, kin ji ko?
To anti, zan gaya mata.
Kada ki manta. Na ce ba? Mero. Idan kin gama abin da kike gaba ki ɗaya kin gama girki, ki fita ki zaga baya, ki je ki nemo kyankyaso guda 5 ki kawo min, kin ji?
Kyankyaso kuma anti?
Ko ban isa na saki bane. Ki nemo min kyankyaso guda 5, ba masu rai ba mutattu, ki kulle min a leda, ki kai min ɗaki na ki ijiye min. Wallahi tallahi kika sake kika na jikin faɗa wani kin samo min kyankyaso, wallahi sai na sa Alhaji ya kure ki aiki a.
To anti, ba zan gaya wa kowa ba.
Ki wannan gafara da din ba? Sallama za ki dinga kin shiga guri, kin ji ni ko?
Au, ya haƙuri, manta ne, na daina.
Menene?
Dama anti Safna ce ta ce na gaya miki wai sun fita da Alhaji sai sun dawo.
Sun fita unguwa?
Eh.
Sun fita unguwa da Alhaji?
Eh. Anti lafiya?
Ba kuma jiki, shikenan. Na shiga uku. Mene wa Alhaji ne? Ko ne mishi wani laifi ne ban sani ba.
Yawa.
Gani nan zuwa. Ina zuwa. Bari in gaya miki Zara. Yau kin san ranar da aka yi a garin nan? Oh sorry, kin ga mun daɗe ko? Wallahi gosulo aka yi. Bayan gosulo ma muka biya gidan Hajiya. Daga gidan Hajiya muka je muka ɗan yi siye-siye. Kin gane? Ke ma ga naki nan in ji mijin. Bari kai masa nasa.
Menene wannan nake gani a cikin abinci na? Safina.
To ai ba ni bace da girki. Ba ni na yi girki ba.
Zara. Me wannan? Baki taɓa ganin sa a gidanku ba? Baki san sunansa ba? Kyankyaso, kyankyaso a cikin abinci na, Zara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya kake kiso a cikin abinci na?
Au, tambaya ta ma kike yi? Ba laifin ki ba ne. Daga yau an yi na farko, an yi na ƙarshe, ba zan kuma cin abincin ki a gidan nan ba. Daɗi iya ma na daɗi ƙarfi.
Na shiga uku, kin ga me ya kakin kiso a cikin abinci na?
Kina tambayan kaza hanyar rafi ne? Ko na san me ka so cikin abincinki? Ba ki da hankali. Mijinki ma ya ce ya daina cin abincinki balle ni? Ni ma har abada na daina cin abincinki.
Yaya jikin na?
Na gode Allah. Ya yi sauƙi, don ma ka ce na dawo yau ne ka sake auna ni.
Kuma Safina ce ba ta banganta ba, ko ta ji sauƙi ne?
Safana? Yar wajena? To ai likita, ban san ba ta da lafiya ba. Saboda yanzu ba ta gabana. Ta yi aure, watakila ko da mijin nata suka zo.
A'a Alhaji. Wai kana nufin ka ce min Safana dama ta yi aure, amma da na tambaye ta ta ce da ni ba ta da aure?
Likita, wacce irin magana kake faɗa mun haka? Ji nake kai ka haɗa auren nan, kuma ina tunanin ɗan ƙungiyarsu ne.
A'a, wallahi ban ma san ta yi aure ba, ballantana na san mijin da ta aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Kana nufin baka san Alhaji Ayuba ba? Ta ce mun ɗan ƙungiyarsu ne.
Wace ƙungiya kuma? Yarinyar da na yi da ita ma ta shiga ƙungiyar amma ta ƙi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hey, nurse! Nurse!
A ina nake?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce.
A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe ido na, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abu da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni. Gida zan tafi ma.
Kai haƙuri, kar ka yi min haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne auren, wa zai riƙe min ƴaƴana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba. Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba. Jaka ba. A ciki baka san wane zai baka ba. Gaskiya
Mijin Biza, hitting your screen soonest.
Baba.
Na'am, yar baba.
Ana so hankali na ya kwanta a ban dambu.
A Allah ke?
Allah.
Yau za a yi dambu a gidan nan, an jima da ni da ke za mu zauna mu dintsi iya dintsi. Ya ne ba?
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Excuse.
Excuse. Sorry, sir.
Ashe kai ma gashi.
Ce ni ba dami ba ne.
Indan Birni.
A kawo ni gidan karuwai ka ce in zauna?
Wanne ne gidan karuwa?
Ga shi nan an Allah wani Allah mata.
Shiga da ka zauna, wa damu da kai?
A garinmu ba haka ake yi ba.
Yau muna da sabon subject, digestive system. Yanda kayan ciki mutum suke. Yin akwai anta da ƙaramin hanji da babba.
Ka dalla gafara can.
Eh?
Gafara can. Malamin ubana ne wanda ba irin mutane ba in zabga mai mari ba. In kai ba maye ba ne, ya aka yi kasan hanji akwai ƙarami akwai babba.
Science.
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
A kan me za ka dinga tare mun faɗa ina da raina ban mutu ba? Na ta ga miki masifa da bala'i tun da kin yi shirin karɓarsa. Bismillah.
Wake, wai ya ma sunanki? Uwani ne kowa? To na bi ki hauka.
Is this why you came back?
Yes, I came back to see the one who hijacked you from me.
Hijacked me in what sense?
Look at her.
Class, sit down. Chalk, blackboard. Thank you, sir. Morning. Ki raina mun hankali.
Mun san kuna biye da yadda aka sha bara fasa da Indan Ƙauye kan tsagwaron gidadancinta a kashi na farko. Ashe dai tsuguni ba ta ƙare ba, an sai da kare an sibiri.
Make sure the spoon is full.
I'm a fool.
Yes, you are a fool.
To da mai kike?
Ganin ne kai ka ba da kolo.
A wani sabon shirin barkwanci irin na masu abun Barumi Movies. Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Duba randa ba, ɗaki guda aka masa.
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye. Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye. Ga ta kucaka, ga ta ƙazama, ga ta sokuwa, ga ta doluwa, ga ta sakarya, ga ta uwa ne. Hoɗijan ba a dabu da bukar ba an haifi habu.
Zan koma daga nan duk kan ɗan.
Indan Birni, shirin Mudassir ‘Yan Baro.
Sai na ma miki miyar wake ki yaɓa da biredi.
Shakwai, shakwai, shakwai. Kamar kenan.
Wani jaririn nan mana nema ya ɗan ji ɗumin jiki na.
Amma aikin gafara wanka ma zan je mishi.
Baba! Baba!
Labari Mudassir ‘Yan Baro, tsara labari Yakubu ‘Yan Ko, shiryawa Naziru Dan Hajiya, Usman Garba Dogon Daji, ɗaukar nauyi Mudassir ‘Yan Baro, ba da umarni Hassan Giggs.
Mun gaya mana gidan na akwai kuɗi. Har zata mana kuma.
Ga su nan 200,000 ne su kenan muke da su.
Eh, ka tabbata su kenan?
Su kenan, bayan su ba mu da wani kuɗin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya nuna ba mallam ya hana ƙarya ba.
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Ki ce dai an sha biki.
Sosai kuwa.
Amma dai an watse lafiya, ba wani tashin hankali.
Babu wani matsala.
Babu irin 'yan halin nan na mata an taru ka ji nan ba sarƙa can ba yari.
Kawai kowa lafiya ake yi.
Ai burin taro ai lafiya a gama lafiya.
Gaskiya kan.
Wa alaiki salam. A'a. Safina amarsu ta ango, shigo mana. Shigo, bismillah, zo ki zauna.
Wannan kayan alibudan bari in ɗauke shi a gefe. Zauna a nan mana. Ta dinga wani raɓa-raɓa kamar wata ta yi laifi. Mai amarya. Tsara. Ga fa amaryar ta.
Gaskiya ne, ai mun haɗa har mun gaisa. Ko Safna? Eh.
Ah, to alhamdulillah, abu yayi kyau. To alhamdulillah, a haɗuwa irin wannan tana da tarihi kuma tana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kowacen ku ta sani, Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ce a yi aure kuma ya ce a yi biyayya auren. Tunda Allah ya ƙaddara cewa yanzu dukkaninku ku biyun matana ne, to ya kamata a ce an samu fahimtar juna, an samu haɗin kai, an yi haƙuri. Musamman ke Zara, ke ce babba. Kin san shi babba juji ne. Duk abin da ije idawo na laifi kan babba za a ɗora shi. Don haka in an jira saɓani na rashin daidai, ke fa za a zarga kuma laifin yana kai. Don haka sai ki daɗa haƙuri akan wanda kike. Idan wani abu ya faru na ba daidai fa to fa ke fa za a ci. Ina fatan kin gane. Ke kuma Safana ke ce ƙarama. Tunda ita kika tarar kuma na farko na biyu mun daɗe tare muna zamantakewa irin ta aure, gashi yanzu Allah ya kaki, to ke kuma sai ki biyayya. Ki yi haƙuri da dukkan abin da za ki gani wanda baki fahimta ba ki tambaye ta. Ina fatan kuma za ta yi miki adalci. Ku biyun gaba ɗaya ina roƙon ku bani gudunmawa da haɗin kai domin mu zauna lafiya, tunda duk ƙauna ce da soyayya ta sa na auro ku. Allah ya ba mu zaman lafiya. So, Zara, me za ki ci?
Insha Allah, Alhaji, ba za ka samu wani matsala ba. Zan yi ƙoƙarin ganin mun zauna lafiya. Babu wani matsala insha Allah.
Ai dama ke Zara ai ba ki da matsala. A wannan na sani shekara aru aru ana tare ba matsala. To, haka ba me za ki ci?
Ai ta riga ta faɗa abin da zan faɗa.
A'a, ya kamata ki ce wani abu mana.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin. To ai kin ga kin yi magana tunda kin yi addu'a ko?
Gaskiya to.
Allah ya ba mu zaman lafiya. Kowace sai ta wuce ɗakin ta kenan. Yawwa. Hai.
Na barka lafiya.
Ai ga nan bari in biyo ki tun daga ɗan kayan ɓalan da makwalashin nan.
Ya baka biyo ni ka bani amarya ita kaɗai?
A'a, na kawo miki naki ne ki zaɓi ne, kin san ke ce babba ko? Zaɓi ɗaya. Ki ungula hannun dama.
Haji kenan. Ango mijin amarya. Sai ɗaukin amarci kake.
Ka Allah ki daina wannan zance, wani irin ango mijin amarya.
Sai da safe.
A wani abu. Kwana lafiya. Sai da safe. Jin
Taɓi lalle ma wannan mutumin ni zai nuna yana da mata yana ta wani rawan kafa a kanta. Ni wallahi ba zai yi a wajena ba.
Ni da Lukman muka zauna muka yarjejeniya akan zai sallama min Hajara Ni kuma zan sallama masa ki. Mun yi haka ne ba don komai ba saboda ba ma so mu ƙara muku kishiyoyi.
Subhanallah. Wannan wace irin magana ce?
Ke matata ce.
Haba Lukman. Ni fa mata Haidar ne. Haidar amininka.
Haidar. Shirin Babai International.
Ina so ki sani tsananin san da nake miki shi ya ja min ne irin wannan katobara.
Sai ka ce addinin kafirai?
Kar ki ɗaga murya mana.
Kuma babu wanda ya isa ya hana ni.
Haidar. Haidar.
Ka lalata min duniya ta. Ka saka kokonto cikin neman aljanna ta. Ka halaka ni. Ka halaka iyayena. Ka halaka dangina. Ka kafa wa bayana mummunan tarihi na har abada. Wanda ba zai taɓa ganin rahamar Allah ba duniya da lahira. Allah ya lalata ka Haidar. Sanar da rayuwarka, ta rikita ma kwakwalwarka, ya hana ka jin daɗin duniya daga yau har ƙarshen rayuwarka.
Haidar. Haidar. Haidar.
Rayuwa da masoyiya daɗi.
Inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Bai da ke ji ga sako na bako kin mishi rukun yarda. Ta haka ake sabo cikin duso maza ki aje sanda. Ki ji ki bi ban yarda daga haka zan shaida. Na baki so duka da na kikin haɗa ki bayyana ya fita.
Ke ni ba na riga na faɗa miki cewa na tsana. Ba na san ganin ku gaba ɗaya na tsane ki.
Ana ji.
Kai jahili ne, duk jahilci na kafi ni.
Haka nake dawo jikinki da Allah.
Haidar.
Ina ma a ce haka farin ciki zai dawo a cikin zuciyata har abada.
Wanda fa yake gafartawa shi ka fanɗare mawa. Ka nuna masa kai ma wani ne. Haka ya fito na fito da sha'ansa. Kana tsammanin za ka iya tsere masa?
Irin ku ne kuke faɗuwa warwas a cikin aji.
Haidar. Labari da tsarawa Yakubu Yanku. Haidar. Ɗaukar Fatima Muhammad Sani. Haidar. Shiryawa Abba Abubakar Baba. Ba da umarni Alugum Zaksak.
Haidar ko?
Ni ne ya mai girma mai shari'a.
Haidar, me ya kawo ka a wannan lokaci da muke cikin shari'a?
Ni ma na kawo kaina ne.
Haidar. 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 Haidar.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
Kada abin ya ɗaure miki kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba a matsayin ki na uwarsa?
Sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi.
It's all about this clean-cut fashion of the Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza.
Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel?
Na amince tun da ya riga ya aure.
From the palace of Kashiwa, Abnur Entertainment, comes another mind-blowing thriller, Mijin Biza.
Na ga kamar kin tsaida ni ko?
Ni?
Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncin su kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Ka amince ka amince da ni ina son ka. Mijin Biza. Ba gudu ba ja da baya akan ka ban
Mijin Biza.
Sabon launi ko an biya sai an saba. Dan marane na sa mummunan masoya ban fida.
In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Marrako in ya sa kango shi da kai ne zai fidda.
Duniya mai yayi na faɗa kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa wata ran na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka.
Mijin Biza.
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan kuma kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kamar kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar tafiya ta.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan Fulani ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta aihu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matarsa ke da aihuwa, ni ke musu jiwa.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam A. Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da kike zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin ba na yi gaba da shi.
Ƙarya kike, ba ki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ban fahimci abin da kike nufi.
Au, masu ki je to.
Nera.
Da daɗi?
Gashi to, don Allah da A'a, ya cika wallahi.
Bari in jirga.
Wallahi Mutum.
Ba sai kin ƙirga ba.
Ku ji don Allah, don Allah, don Allah ku taimaka mu. Ku gaya wa malam ya mun duk wani abin da ya san zai mun ya fi na gidan Jafar don Allah.
Kake
Don Allah.
Ga shi ɗan kuɗin ba kin mata kuɗin nan ba. Haba. Me yankan baya ba aka gane kin mata gidan Jafar?
Ina ga ta manta.
Mu tafi.
Mu tafi. Dawo lafiya. Sai mun dawo.
A kin ma isa sai dai.
Sai dai ki babu. Sai Allah abu. Dariya ke. Eh wallahi kin ga kawaye na ne suka zo tun da nake daki da su.
Ina gaji.
Eh, za su wuce. Za mu je da gida.
To sai an jima.
Sai an jima.
Safna, idan ba za ki damu ba, ina son yi wata magana da ke. Ya kamata a ce mun haɗa kanmu domin samar da mai gidanmu zaman lafiya a cikin gidan nan. Alhaji mutum ne mai sauƙin kai da tausayi. Wallahi idan mun haɗa kanmu za mu ci ribar zama da shi.
Ban gana kan maganan da kike na zama fuskanta ba, ban fahimce ki ba.
Kar mu baiwa kowa ƙofar da zai shigo cikin gidan nan da zai san halin da muke ciki. Ya kamata duk abin da zai zamto mana matsala a cikin gidan nan mu nisance shi.
Zarau, wai kina tunanin ina da lokacin da zan tsaya ina sauraron wa'annan tatsuniyar taki? Kin sani Na sani babu wata macen da za ta ɗauki kishiya a matsayin masoyiya. Tana nan dai a wannan matsayin nata na kishiya. Kuma wannan magana da kike faɗa Zara, ba har cikin zuciyarki take ba, tana nan akan leɓen bakinki. To ki sani, ga mu a filin caca, sai a ware gwani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ga halin da nake ciki.
Gashi nan malam ya ce a baki, ki ɗaga ƙarƙashin gadonta ki sa, idan kika sa za ki bai da labari. Allah.
Aiki da gamawa.
Tun daga yanzu zan fara tashin bama-bamai a cikin gidan nan.
Ha, ƙawata kina tashin bama-bamai a gidan nan.
Nan kusa ina da kaman ku ne?
Babu. Je da raka ku. A'a, ke saurara mana. Ba ma san kishi ki ta shigo, ba ma san ta san fitar mu. Shi yasa muke so mu tafi da sauri.
To ku je.
Ke dai zaki babu labari.
To ku je. Na ce wannan abu a
ƙarƙashin gado, eh.
Ƙarƙashin gado.
Zaki saka.
Barka da hutawa.
Hajiya Zara, wannan ai san kasa gane amarya in kasa gane uwar gida. Irin wannan kwalliya haka.
Na gode mijina. Ga abinci can ya zama ready.
Oh, sanwa ta sauka?
Ta sauka.
To.
An ba ni minti ɗaya. Ka ci ga nan zan kira ƙanwata.
Kai, wannan ƙanwar taki ƴan lela ce. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa alaikum salam. Safana bacci kike ne?
Wanda lafiya?
Lafiya lau. Bismillah mu ci abinci. Zara, wannan wani irin abinci da kai mana haka?
Me ya faru a miyar?
Ɗanɗana abincin ne. Ɗanɗana mana ki Safana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ba sai aka haka ya faru ba, sai na gama girkin lafiya na ɗanɗana komai daidai wallahi na bashi.
Wataƙila da lokacin da kika ɗanɗana, ɗanɗanon bakinki ya tafi yajin aiki. Amma ko mahaukaci ya ɗanɗana wannan abincin Zara, ya san babu taste a cikinsa.
Ku yi haƙuri. Bari in je in ɗora wani abu sai ku ci.
Ba sai kin je kin san caja abinci ba, ba komai. Zauna kawai.
Ha, ban gane ta yi zaman ta ba Alhaji. Kana nufin kwana za mu yi da yunwa a cikin gidan ba za mu ci komai ba kenan yau?
To Safana yanzu ƙarfe nawa? It's too late. Yaushe za a ɗora abinci a gama yanzu har mu ci? Je ki ɗaki na akwai soyayyen kaji da na zo da su da Yawwa. Ko ke ki cike da ita, ni zan sha ruwan Lipton ba ku.
Ok, daman ka san matarka za ta yi abinci mara daɗi. Shi yasa ka tanadi kaji ka ijiye a ɗakinka. To kaga Alhaji, na gaji. Na gaji da abin da matarka take yi. Ka gaya matarka ta gyara abinci ta, daman fa kullum ni cin abincin nan da haƙuri nake a cikin gidan nan.
Safina, ki karaman magana sai ki mai da ita babba. Ki haƙuri mana. Baya baya kuskure, ai ajizanci ne, ke ma fa za ki iya yi.
Kuskure? Kuskure ko kuma ganganci? Ko da yake ba za ka fahimci haka ba tunda matan so ne. Ai da ni ne da na shiga uku a cikin gidan nan yau.
Sha ruwan sanyi.
Amma ba laifi a juri zuwa rafi da tulu. Wata rana tulun zai fashe.
Amin wa alaikum salam. Da aka zara.
Kai haƙuri dan Allah. Wallahi sai na nuna mata na shigo cikin gidan nan.
Assalamu alaikum amaryata.
Alaikum salam. Yau na yi zaton a can za ka kwana.
Haba, ni na isa. Ai rabanta na kai mata kin gana ki. Tashi ki je ki ɗauko plate. Kai. Ama su tawo. Amarya ba kya ne ko kin kashe ɗan wasu. Kin san ita rayuwa wato Zara abu ne mai sauƙi idan mutum kuma ya bi ta a hankali zai yi nasara.
Haka ne kan. Yaushe za mu je mu gaishe da Hajiya ne?
Oh Hajiya, ko da yaushe kuka sa rana kawai sai mu je.
To ai za ka ba mu lokaci ne, kai za ka fi sa mana rana da za mu je mu gaishe ta.
To mu je a satin nan mana.
To Allah ya kai mu.
Amin. Safina. Ranar cikin yi shiru ko bacci kike ji ne?
Wallahi bacci nake ji. Bari na je na kwanta. Sai da safen ku.
To Allah tashe mu lafiya.
Ya jikin Amina kuwa?
Amina jikinta da sauƙi, ta yi kiran waya ma tana cewa ai maka godiya.
Allah sarki.
Na gode sosai Alhaji, ba abin da zan ce maka. Inda kace kula da 'yan uwana, ka ɗauke su kamar naka.
Au, 'yan uwanki ne ma ba 'yan uwana ba ko?
A'a na manta, ya haƙuri, 'yan uwanka ne. Ya haƙuri.
Kuma wannan abin da ke yi wa kaina.
Gaskiya kam. Alhaji, ni sai na kamar zaman filin nan da ake yi, Safina ba ta so. Dan na lura duk ranar girkinta, tana tashi da wuri sai ta ji ta kwanta.
To, ita ta ga za ta iya yin haka, ni dai ba yadda za a yi tsarin gidana kenan wani ya ce zai canja min tsarin zamantakewa ba zai yiwu ba.
Yanzu dai mu bar filin, da safe ma ƙarasa. Tashi ka tafi ɗakin tana can tana jira ka.
Kin ga Zara, da Allah zauna mu ci gaba da hira. Akwai magana muhimmiya da za mu tattauna.
Da safe ma ƙarasa.
Sai da safe? Assalamu alaikum. A'a. Safina, ya har yanzu biki bacci ba?
Gaskiya dai Alhaji, na gaji da cin kashin da ake min a cikin gidan nan. Wallahi na gaji.
A'a. Ban gane ba, me yake faruwa?
Ba za ka gane ba, tun da ni na gane. Duk ran da ya kasance girki na ne, ba ka shigowa ɗakin nan sai an ga dama ake barin ka shigo ɗakin nan. Amma in dai girkin ka ne, ƙarfe 8 ma baya maka ka shiga ɗaki.
Wani abu aka yi na laifi? Yanzu ki gaya min ya kike so a yi.
In dai zaman ba zai yiwu ba, kawai a haƙura saboda wannan zaman ya yi kama da zaman munafurci.
To na gane, da ni da Zara sai ki gaya min waye munafikin.
Ni dukan ku ban ce muku munafukai ba. Kawai ni dai ina magana ne akan na gaji.
Safina, wajibi na ne in har ina gari, Safina, baki isa ki canja min tsarin da nake da shi a cikin gidana ba.
Kaka Alhaji, ni fa tun ranar da na shigo cikin gidan nan na riga na gano take-taken ka. Na gano duk abin da kake a cikin gidan nan. Ni ma fa auren kai kamar yadda ka auro ta.
Safina, kar mi haka da ke. Tun kafin na auro ki na gaya miki cewa wannan matar tawa muna zaune da ita lafiya. Kuma ban ga abin da yarinyar nan ta yi min ba, ke ma ban ga me ta yi miki ba. Saboda haka ta yi min halaccin da babu wata ƴa mace za ta yi wa ɗa namiji wannan halaccin. Don haka wallahi ba zan lamunta ba, kuma a kanta zan iya rabuwa da mutum kowane ne shi. Safina. Bari in gaya miki, ya kamata ki san me kike faɗa. Ta.
Lallai akwai sauran aiki a gabana.
Hello gawata. Da Allah kuna
Ke dai wannan maganan ba na waya ba ne. Ki bari kawai ku taho gida ku zo mu yi ta.
Ƙawata, ƙamshin duniya. Ina kika shiga ne kwana biyu? So biyu ina zuwa gidan kaka Ladi bana samun ki, kuma ko wayar ki na kira ko da yaushe busy.
Tunda mun warke ƙawata, ai dole mu fara takawa.
Wannan karatun naki ƙawata ban gane shi ba.
A ina nan na samu wani gara mai kyau in gaya miki. A in na gaya miki kyau ba sai na miki bayani ba. Ke ma kin gane.
Na gane.
Sunansa Alhaji Bala, ya buɗe min bakin aljihunsa kaman bakin gari. Kin san me? Ga kuma iya soyayya. Kullum a guest house tare muke kwana da shi.
To ya kamanninsa suke? Saboda ina gudun kada a koma gidan jiya.
Wannan matsalarsa ce ba matsala ta ba. Ke kanki kin san idan na ga abin da nake so, ƙoƙari nake in ga na same shi. Balantana ba ni na ce ina son shi ba, shi ya gani ya ce yana so na. Kin ga kwa inda kwaɗayi ko akwai wulakanci a ciki. Shi zai je jawo kansa, babu ruwana, ba zai taɓa kuka da ni ba. Dan Allah ƙawata ma tafi. Menene ya faru? Ban labari in ji da yake ta nema na.
Ƙawata kenan, mummunan labari ne.
Dan Allah gaya min da na ja min rai, me ya faru, menene, gaya min in ji.
Labarin ya riga ya faru kuma babu yanda muka iya. Wai kin san ma me? Wai Safina ta yi aure.
Safina?
Ƙwarai da gaske.
Ta yi aure. Ta isa ta hana na aure sannan yanzu ce min Safina ta yi aure? Ƙarya ma kenan wallahi.
Ta yi aure nake ce miki, ba za ta yi ba. Kuma an tabbatar min da cewa watan ta ɗaya kenan a gidan mijinta.
To yanzu gaya min. Menene abin yi? Sanar da ni menene, me zami yanzu, me abin yi?
Ba wata mafita, kawai mu ci gaba da kama tashar har mu manta da su.
Wallahi ko da zan ƙyale ta, sai na nuna mata cewa ni na fita bariki, sai na san yadda zan yi duk yanda na yi na nemo mijin da ta aura. Kin ga garin na kira na.
Wanke shi kawai.
Hello, baby. Akai. Oke, ka fito? Oke, to shikenan, ma haɗa a wannan wajen. Oke, ina jiran ka, to sai ka zo.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Yawwa.
Rabbi, na wuni.
Lafiya lau, ina gajiya? Lafiya ƙalau. Ina mai gida?
Ya yi tafiya ai ɗazu da safe, na yi zaton ma ya biya.
To ina jin in ma ya biya dai bai samu a gida ba dan na fita da safa. Ina kuma abokiyar zaman naki?
Tana ɗaki.
Cikin ɗaki. Wato kin hana ta zaman falo. Eh? Sai ke kika ɗake warka ta baki a falo. Kin hana ta ta sake a gidan mijinta ita ma ta miƙe kafa. Dama abin da na zata zan zo in samu kenan. Ashe ko da gaskiya ta zan zo in ga haka. Kin tura 'yar mutane a cikin ɗaki saboda tsaban mugun hali, kin hana ta ita ma ta zauna a falo ta ji daɗin rayuwarta. Ko? Daga an yi magana sai ki fara simi simi kina wani abin tausayawa a tausaya miki saboda wai a ji tausayinki. Alhali ba haka kike ba, muguwa ce ke. To je ki kira min ita. Munafuka. Su isimi da ita.
Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Sanu dai. Hajiya ce mahaifiyar Alhaji ta zo. Ta ce a yi miki magana ki zo, tana son ganin ki.
Ina zuwa. Ni fa na tsani matan nan. Wallahi ba na so ta dinga shiga inuwata. Amma zan tsiya kaga har ɗaki na wai ta biyo ni, Hajiya ne mahaifiya Alhaji take san.
Me za ka miki?
Wani irin me za a kama? Wace irin tambaya ce wannan? Ai wannan salon rowa ne. In za a kama abu dama sai an tambaye ni? Ba dama tun ba a yi niyyar za a kama ba. Kuma dama ni ai ba abincin ku nake ci ba. Ko ina cin abincin ki? To, sai aka yi mai aya.
Ba ka yi.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa, zo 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 zo. Zo na zo na. To sannu.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya.
Lafiya galau.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ai na daɗe ina son zuwan ki gidan nan. Kuma kin tsaya kin tsira mana ido kina kallo na? To ki tashi ki ba mu guri. Ina da magana da ita ne. Sannu kin ji?
Sannu Hajiya.
Ai na yi farin ciki matuƙa da zuwanki. Na daɗe ina son ki zo gidan nan. Sai wannan karan Allah ya yi. Don haka nake so na gaya miki, kada ki yadda ki zauna ke ma ta danne ki. Don inda kike ganin ta nan ba mutuniyar arziki ba ce. Ba ta da kirki ko kaɗan. Baƙin ciki ne fal cikinta da mugun hali.
Hasbunallah.
Don yadda kika ganta nan simi-simin nan, yadda kika san sheɗaniya haka take. Ta yi sum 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 kamar mutuniyar kirki. Ba komai sai baƙin ciki. Sai mugun hali.
Gaskiya Hajiya, ni ma na lura da haka. Domin na gano cewa Alhaji baya jin maganan kowa a gidan nan sai nata. Ina ganin son da yake mata ma yafi na kowa. Saboda akwai da na yi magana a kan 'yar aiki, ina buƙata a kawo mana 'yar aiki saboda ni can gidan da na baro na saba. Sai take cewa wai ita ba ta son 'yar aiki. Tunda ta ce ba ta so shi kenan, sai ya bar magana, ya ce wai a bar magana 'yar aiki.
Asiri ne. Ta asirce shi. Ta asirce shi, ta dame shi, ta shanye. Sai abin da ta yi. To amma ki haƙuri. Ki kwantar da hankalinki. Sai na miki maganinta. Zan miki maganinta. Kuma ki yi haƙuri in dan magana 'yar aiki, kar ki damu. Ni da kaina zan kawo miki 'yar aiki a cikin gidan nan.
To.
Yawwa, ki haƙuri. Kin ji ko?
Na gode Hajiya.
Allah dai miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Dama ina so in ɗan tambaye ki da ɗan wani abun taɓawa ne a gidan naku?
Hajiya, yau ba ni bace da girki, ita ce da girki.
Ah, ni ba na cin abincinta.
Ba na cin abincinta. Abin da nake so da ke yanzu, ki tashi ki je ki dan sarrafo min dan abin da zan sa a ciki na. Kin ji kan ko? Idan ta yi miki magana, ki ce ni ce nan na sa ki.
To.
Eh.
Bari na ka.
Maza je. Allah sarki. To ina ma da gami. Wa, Zara? Ai ta riga ta gama a gidan nan gaba ɗaya. Ina ma za a haɗa? Ga yarinya da rariya, ko shi ma ya san cewa wannan tafi wannan kanjamamiyar matar tasa da ta riga ta mallake shi. Da ni take aiki magana.
Yanzu me abin yi?
Kina da kuɗi?
Ina da shi, amma dai kawai ba su da yawa ne.
Ƙawata, bai kamata ba ki dinga zama ba kuɗi a hannunki ba. Ya kamata duk hanyoyin da kika san za ki bi ki nemi kuɗi ki aji. Ya kamata fa ki bi su fa. To.
Ƙawata, ba wai na ce babu kuɗin ne kwata-kwata ba. Ina da shi, amma dai ba zai wuce 20,000 ba. Ai a tunanina zai ishe mu ko?
Zai isa mana. Za mu je gun malamin yankan baya. Muddin muka je muka dawo. Ita da zaman lafiya a cikin gidan nan har abada.
Allah. Ya guri, ya guri, Allah.
Ashe kina ciki?
Wallahi.
Gashi Hajiya ce ta aiko ni in kawo miki saƙo. Gashi kuma na ganki da baki.
Haba, ai saƙon hajiyar sai yafi nasu muhimmanci.
Ko za ki ɗan taso in miki bayani?
To ga nan zo. Kanwar mijina ne da kawar ki kawar miji.
Kanwar mijinta ne. Allah ya sa ta ji abin da muka faɗa. Ai ita zo mun shiga uku. A bani. Ai shi ne. Wannan surutun da muke bari sai ta dawo mu je. Allah ya sa dai bata ji mu ba.
Hajiya ce ta ce in kawo miki.
Wai hajiyan ku?
Eh, ta ce in kawo miki ki amfani da shi.
Allah sarki uwata, ki ce mata na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Za ki zo amma na ji.
Kawai zan zo.
Najatu, kar ki manta.
Ba zan manta ba. To dole sai kin san na shigo gidan?
Ai ba haka ba ne. Ki gaida Hajiya, har za ki tafi kenan.
Kanki ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya.
Yaya, ina da ganin bata ji abin da muke faɗa ba ko?
Haba. Ta ji ma menene? Ku kwantar da hankalinku, a gidan nan fa babu abin da zai faru. Ice bai lela a wajen hajiya a cikin gidan nan. Yanzu ma haka. Gyaran jiki ta kawo.
Amma saboda kin gama da matan nan. Yanzu dai ɗauko kuɗin nan matafi kafin kawai wani ya sake shigowa ya tadda mu a cikin gidan.
Gaskiya. Amma fa ya kamata ki ɗan haɗa mata da kyau sannan ta mata. Kin san ta fi magani sauran aiki.